Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Mu'az Musa Ibrahim ne a karo na biyar a cikin wannan shiri na tattaunawa da bakuwar da muke tare da ita game da ƙalubalanta na rayuwa. Kuma kamar yadda kuke ji dai, mun zo gabar da ita wannan baiwar Allah ta fara tunane-tunane daban, domin a baya dai an lura da wani yanayi da ta shiga wanda kuma ake ganin tabbas fa sai an kai ta coci, malami wato ko na ce fasto ya mata addu'a. To an fa kai ta ɗin kuma an yi mata addu'a kala daban-daban, wanda kuma daga baya dai ita wannan baiwar Allah ta ce mana sai ta fara tunane-tunane, domin al'amarin ne ta ji fa ya sauya daga wancan matsayi da suka santa a baya zuwa wani matsayin daban. A wancan makaranta da suke zuwa dama ta gaya mana cewar akwai Hausawa musulmai, sannan kuma akwai Kiristan ɗin, sai dai su Hausawan musulmai sun fi yawa. Ta ce akwai yanayi da ake yi idan malami ya shigo na addinin musulunci, sai Kiristan su tashi su tafi wani ajin domin su je su ma can aje a yi masu nasu karatun. To a ranar da sai wannan baiwar Allah ta ce malamin addinin musulunci ya zo, aka yi aka yi ta tashi ta fita, wannan baiwar Allah ta ce ba za ta fita ba domin ita ba ta da lafiya. Ta ce kafin su shigo wannan aji dama akwai matsala da ta faru tsakaninta da 'yar uwarta ɗaliba, domin wannan ɗaliba wacce take musulma ta ce mata idan ta mutu fa wuta za ta shiga. To wannan baiwar Allah ta ce wannan yanayi ne ya sa ta ta shiga wani hali a inda ta ce ba ta da lafiya. To wannan malami dai na Arabic da ya zo yana karatu a ranar, sai ya zo yana maganar cewar a ji tsoron Allah, ya ta yi wa waɗannan ɗalibai nasihohi daban-daban. To wannan baiwar Allah ta ce wannan yanayi ne dai ya shige ta, a inda bayan ta koma gida dai sai ta fara tunani fa na cewar za ta gaya wa antinta. To da dare dai yayi ta yi ta ƙoƙari na ta gaya wa antinta, amma tana shakkar abin da zai iya biyo baya. To mun dai ji a gabar ƙarshe ta gaya ma antin tata, sai dai ba mu ji abin da ya biyo baya ba, a inda a nan ne muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na huɗu kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na biyar, sai ku biyo mu tare da Mu'az Musa Ibrahim. Barkanki da shigowa a cikin wannan shiri a karo na biyar.
To barkanku dai masu sauraro, da fatan kun tashi lafiya.
A shirin da ya gabata kin gaya mana cewar an kai fa gabar da kin gaya wa ita wancan anti taki cewar da za ki kawo mata musulmi za ta iya aura miki. Ya ita antin taki ta yi da kika gaya mata?
Gaskiya a wannan lokacin da na gaya mata haka, ni kaina na san abu ne mai nauyi.
Kin taro mace?
Yauwa, za a ƙara cewa ba ni da lafiya. To sai na ga ba wannan aka duba ba. Sai aka duba cewa ita da ta yi yunƙuri kawai ta tashi ta shaƙo ni.
Ta shaƙo ki?
Eh, da ta shaƙo ni ta riƙe ni ta dinga duka.
Lokacin za a kai ƙarfe nawa na dare?
Gaskiya da daddare ne, amma ba irin daren na sosai ba, don ko 11 ba ta yi ba.
Lokacin mijinta ya dawo?
Bai dawo ba.
To.
Sai ta fara ce mun aiko na fara hauka in na gaske kuwa. Dama yawo da Hausawan da nake yi da mu'amala da su sun bani magani na sha.
Hausa.
Wato akwai ranar da zan faɗi wannan magana, ta shaƙe ni, ta danna ni, ta ce yau kuwa ko ni ko ita yau za ta kashe ni, ta kashe banza.
Gaya miki.
Za ta taka ni, ta sa ni a cikin buhu, ta kulle ni, ta je ta yadda ni.
Ta kashe ki kenan.
Fit za ta cire kaina gaba ɗaya. Ta sa ni a cikin wannan buhu, ta je ta yanka, dan ta yanka ni, ta je ta yadda ni, ba wanda zai ce mata dan menene. Ni dai ina
To amma kafin mu ɗora ga wannan gabar, har a wannan lokaci baki san iyayenki ba, baki taɓa zuwa garinku ba?
Ina zuwa.
A lokacin kina zuwa?
Ina zuwa ai.
A lokacin kin gane cewar ba ita ce mahaifiyarki ba, su iyayenki suna wani waje?
Eh, bayan da na wannan girma sosai na gaya maka sanan na san iyayena.
To amma su a wannan lokacin iyayen naki su ma ba musulmai ba ne?
Ba musulmai ba ne, yanda na gaya maka na ce dukkan family ɗin mu babu musulmai. Ni ce yanzu dai na taro wa kaina Yawwa, abin da zan ce kenan, ruwan ko dafa kai ne ko me zan.
Mace. To ya aka ƙare?
To ranan na sha hukunci iya hukunci, aka ɗaure ni.
A cikin daren?
A cikin daren ta ɗaure ni a kan kekenta, aka sa igiya aka nannaɗe ni bayan da zan yi sarrafa kaina.
Gaba ɗaya da hannayenki da ƙafafuwar?
Eh, haka ta gunkudan ni. Mijinta yana dawa yana nema na. Ya ga bai gani ba, can ya ji wani ina ta shishsheka kuka, yana haska fitila ya gani a cikin keke an ɗaɗɗaure ni.
Da me take ɗaure ki?
Da igiya. Ya ce lafiya, sai ta fito, sai take cewa yau yarinyar nan zan mai da ita garin, za ta janyo min masifa. Yarinyar nan yawo da yake da Hausawa, gashi yau za ta janyo min abu, yau har yarinyar nan za ta buɗe baki ta ce min tana son ta shiga musulunci.
To ke a wannan lokaci sai nake ganin kamar ai ba musulunci kike so ki shiga ba, magana kika yi na cewar idan da zaki kawo Bahaushe za a iya aura miki?
Eh, sai na ce mata ni ba haka na gaya miki ba.
A lokacin?
Eh, sai na ce ta ni cewa ne zan kawo, idan na kawo miki musulmi zaki aura. Ta ce to me marabarsu da wannan kalmar da ta faɗa da wannan.
To amma ke baiwar Allah, wataƙila mai sauraro zai ce a lokacin kin ce idan kika kawo Bahaushe musulmi za ta iya aura miki, lokacin kina da saurayi ne musulmi?
Ba ni da shi.
Kiristan ɗin a lokacin akwai, kina da saurayi?
Eh, ina da saurayi mana na ce.
Amma a musulmai ba ki da saurayi ko ɗaya?
A musulmai ba da su, sai dai kawai inda muke mu'amala da su muke gaisa mutunci da su kenan.
A wancan makaranta da kike zuwa maza ne da mata?
A'a, mata ne. To amma a unguwa haka, gina na gaya maka, na ce maka unguwar da muke musulmai sun fi yawa, to gidan almajiran da muke dan shiga haka, to akwai samari haka, mukan dan yi barkwanci da su, mu yi wasa da su, mu yi dariya da su.
Kika ce take ba shi wannan miji nata labari?
Eh, kawai sai mijin nata shi ma ya rufe ni a gana a daure a kan keken, shi ma ya cire bel ɗin wandonsa. Bayan ina wannan ɗaure ɗin, shi ba sai ya cire bel ɗin wandonsa haka.
To masu sauraro dai, kamar yadda kuke ji, wannan baiwar Allah dai za mu dawo mu ɗora idan ta saisaita insha Allah. To tun da dai kin saisaita mun dawo sai mu ɗora. Kin ce ya cire belt ɗinsa yana ta dukanki, ba kuma ya tunanin cewar ga ki a ɗaure baki da yadda zaki ki sarrafa kanki?
Kamar yadda na faɗa maka, ba shi da ya sani bayan da zan yi in sarrafa kaina, bayan da zan yi in duk wani abu da zan yi haka nan, kuma ya dinga shi ma yana duka na, ya ce min shi ma zai kashe ni, ya kashe banza.
Yake gaya miki?
Eh, yake gaya min.
Ita lokacin antinki tana tsaye a gurin koko ta koma ta kwanta?
Tana tsaye a wurin. To sai daga ƙarshe ne sai take cewa ya bar ni haka.
Saboda watakila shi ya dawo a shaye ma.
Eh, dan ya dawo a buge. To ni kuma a lokacin ma da yake min wannan dukan kuma ina kuka ne, amma kuma sai daga baya sai na ji kukan ya ke ƙashe min da Na daina kuka.
Kin daina kukan ma?
Sai na ji ma da yake min irin dukan ya dake ni, ya dake ni, in kauce in yi haka in juyar. To sai zamana kuma sai na ce ina ma a ce in shure shi da kafafuwa.
Wancan tunani na a baya wannan da antinki ta zaune shi, tunanin da kika yi kenan?
A'a, ni kawai na yi tunanin kawai ni dai kawai in ture shi dai ya.
A lokacin kafar taki zaki iya sarrafa kafar?
Gaskiya saboda Tattare ni ta yi wani
irin ɗauri aka yi miki?
Irin ɗaurin nan ne kamar an kama mutum wanda ya aikata wani babban laifi, irin a samu kujera ne a ɗaure shi gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ya zama kamar gawa.
Yawwa, bayan da zai iya motsi. To haka nan ne dai a wannan gaskiya haka na kwana.
Haka ke kwana?
Haka na kwana na ga gobe na tashi.
Amma kin iya bacci?
Gaskiya ban iya bacci ba, saboda ni na janyo wa kaina duk koma menene.
To kin ce ai kafin ki gaya mata wannan abu kin ta yin tunanin dama za a iya ɗaukar matakai a kanki. Kin yi da na sanin gaya mata hakan da kika yi?
Gaskiya ban yi da na sani ba ko ɗaya. Sai gari ya waye sai aka fara gaya wa 'yan uwa.
Ta waya koko su mutanen gidan?
Mutanen gidan. Sai aka fara gaya musu ai gashi gashi gashi.
Wance ta fara tunanin za ta kawo Bahaushe musulmi.
Eh, sai aka fara zagi na faɗa zagi ne wannan na rankwashi na wannan na min abubuwa dai haka.
A lokacin an kwance ki?
Eh, ta kuce ni dan cikin gidan ta shigar da ni ɓangaren baban kakan namu kenan. A nan wurin aka tara aka dinga, sai aka ce mun to ke me yasa kika faɗa haka? Sai na ce musu ni fa ba wannan nake nufi ba. Ana mun fa wannan dukan fa ina jin ciwo ne fa a jikina, amma ni kawai sai murya ta dai duk abin da aka faɗa sai na ce a'a haka ne.
Bakinki bai mutu ba.
Yauwa eh. Sai na ce musu ni fa su tsaya su ji abin da nake nufi. Sai suka ce to menene? Sai na ce musu ni ina son na musulunta.
Kika gaya musu?
Eh. Sai na gaya masa haka gardagar, na ce musu ni kawai ku tsaya ku fahimci abin da nake nufi. Sai na gaya musu cewa ni fa ina son yi sallah, sallah nake buƙata. Kawai sai a wannan.
To masu sauraro, kamar da yadda kuke ji da ita wannan baiwar Allah muna tare da ita ne a cikin wannan shiri na Duniya Labari, wanda kuma gaba ce mai tsananin ratsa jiki, domin dai duk ko da yanayin da ake so dai ita wannan baiwar Allah kar ma ta yi mu'amala da musulmai Hausawa, ta je kuma ta yi mu'amalan, amma kuma an zo wata gaba da ita fa ta fara tunanin fa ita musulunta take so ta yi. Duk ko a baya da ta gaya ma ita wancan anti ta cewar musulman ne take so ta aura amma ba musuluncin ba. To amma fa an zo gabar da ta fito ta faɗa ƙiri-ƙiri. To sai dai yanayin kusan za a iya cewa tana cikin ɗimuwa, amma idan ta saisaita za mu ɗora. To kin ce a wannan lokaci kin fito kin gaya musu ƙiri-ƙiri ke fa so kike ki musulunta. Me suka ce su duba da an zo ne ana gaya musu wani abu wanda ba ma su tabbatar ba, amma gashi kin tabbatar musu?
Eh, kamar yadda na faɗa na shi na fito ne na fara gaya musu abin da nake so.
Amma ni abin da mai sauraro zai so ya sani, ke daga jin wannan wa'azi da aka yi kawai sai kika fara jin lalle ya kamata ki fito ki nuna fa abin da kike so ƙiri-ƙiri?
A'a, ka san a baya na gaya maka cewa ina mu'amala da musulmai. To ni ɗabi'ar da yake burge ni a cikin musulunci shine wannan sa hijabin da kuma inda suke su ɗauko buta su inga suna alwalan nan, sai inga yana burge ni, amma ni ban taɓa nuna cewa Eh, zan yi ba, sai da na je makaranta wannan malamin da ya wannan wa'azi akan musulunci, akan wa'azin nan da ya
zaki ba. na cewar nasihohi
nasihohin nan da ya dan musu, to kawai sai na ji a wannan lokacin ni fa kawai musuluncin direct nake so.
To a wannan lokaci ya suka yi su waɗannan iyaye ko a ce kakanninki?
Sai aka fara duka na.
Gaba ɗaya?
Eh, aka fara mun duka.
Wa ya fara dukanki a lokacin?
Ita wannan da ba ma magana da ita ba ma.
Kanwar mijin antinki.
Yawwa, kaga abin nema ya samu. Ga wannan. Sai ta fara duka na ko ta ina tana ta duka na.
Na ce yau ko za a kashe ni kenan. Wannan ya daka, wannan ya daka. Kawai shi kenan. Sai baban ya ce yanzu abin da za a yi, a je a kai ni ɓangaren karnukan gidanmu.
Shi mijin antinki? Ko ka mahaifinsa kenan dai?
Eh, mahaifinsa. Sai ya ce to da ɓangaren karnukan irin waɗanda ba su da ɗan galiyu ɗin ƴan ƙauye ne haka, idan suka ɗan zo za a ɗan ware masu ɗan gefe daga ɗan ɓangaren su ɗan zauna. Abba za su ɗan shigo cikin su ba.
Kuma duk ko da su ma a wannan lokaci wanda suke zuwa ɗin ba musulmai ba ne, ba Hausawa ba ne kuma.
Eh, yawwa. To ko sai aka zaɓa min nan wurin, sai aka ɗaure ni a nan.
Wajen karnukan?
A wurin karnuka aka ce to ai a kira ƙauyen mu a gaya wa iyayena.
Ɗakin da aka ɗaure ki daban, inda kuma karnukan ki suke daban, ko ɗakin karnukan ana aka ɗaure ki?
Ai ina tare da karnukan nima.
A ɗakin da karnukan suke?
Ɗakin da karnukan suke ina tare da su, su yi kashi su zo su yi washe gari za a zo a kwakwashi a gyaggyara. Sai ya zama na lokacin da nake da na yi wannan abin na ce ga abin da nake so, sai ya zama na karnukan ma sai aka daina fitar da su. Sai su yi kashin su, sai su yi fitsarin su, ina zaune a nan gurin ba za a zo a kwashe ba.
Amma da kafin wannan lokaci akan saki su karnukan su fita?
Dama gari na wayewa za a sake su. Sannan a zo a gyara musu ɗaki, a gyaggyara kamar ba su ba karnuka ba ne suke rayuwa a ɗakin, za a gyara su. Amma da ya zamana ni ina cikin ɗakin, sai ya zamana ɗakin ya zama na ƙazanta. Abinci ma sai dai a ɗan turo min, aka turo min kare ma sai ya fara cin abincin tukunna sannan zan ci.
To amma ke a wannan lokaci wani irin ɗauri aka yi miki ne da ba za ki iya kwanciya ki fita ba?
To ai babu ƙofar, babu ma hanyar da zan yi in buɗe ɗakin.
A rufe yake?
A rufe yake, za su sa kwaɗo su rufe.
Ta waje?
Ta waje, bayan da zan yi.
Ɗakin ba window?
Ɗakin ba window. Ai dama na gaya maka na ce karnuka ne ake kulle su yanda ake ɗan horar da su, inda da sun fito ne za su yi abu. To amma da ya zama na su karnukan sun riga sun saba da ni. Ta haka nan zan ɗan shafa saka ina musu wasa dai a cikin dai ina dai cikin wannan halin. Amma nake ɗan wani sai karnuka sai zama na sai sun zo sun kewaye ni.
Ɗakin babba ne?
Ɗakin babba ne.
Kamar fito haka.
Sai kuma ƙananan karnukan sai ka ga in ɗauki wannan in ɗora shi jikina haka ina ɗan mai wasa haka dai ina wannan ɗinsa wasa da kare. To za a turo min abinci wani sa'in, to in karen sun fara ci sai in haƙura.
In suka fara ci?
Eh, sai na bar musu su ci. Wani sa'in sai ya zama da ma yunwa na neman ya
galabaitar da ke.
To idan har aka turo min abincin ko karen sun fara ci ni ma haka zan fara cin abincin. Zan fara ci a haka ina ci, sai daga baya kullum za a zo a duba ni. Aka zo aka ce min kina na akan bakaki.
Wa ya zo ya ce miki?
Shi mijin antin nawa.
Ita a lokacin antin taki kina ganin ta tana zuwa wannan ɓangare?
Eh, tana zuwa.
In ta zo me take gaya miki kafin shi mijin antinki?
Ba ta ce min komai. Ba abin da take ce min.
Kawai sai dai ta zo ta duba ki ta tafi?
Sai ta ce ai shi ina da rai kenan sai ta kashe ni tukunna.
Duk idan ta zo ma a hakan ma sai ta ƙara miki wancan barazanar cewar sai ta kashe ki.
To sai na
Kin ce sai mijinta ya zo.
Sai ya tambaye ni ya ce kira na akan bakaki? To kawai sai wani zuciya sai ta ce min ki ce a'a. Sai na ce a'a. Da wasa nake.
Kika gaya masa?
Sai ce min da ki ci gaba mana. Azabtarwan ai sai ya fi haka.
Ya gaya miki?
Sai na ce to. Sai ce min yau gobe da safe ba za ki tafi ƙauye. Za ki koma wurin iyayenki. Ki je ki musu wannan iskancin da kike ana. Sai na ce to. Ya ce kika ce to? Na ce to me zan ci?
Kika gaya masa?
Eh, sai ya shiru. Saboda ya san ya ƙara faɗin wata magana zan iya mayarwa ne.
To amma ki a wannan lokaci me yasa duk da wannan ukuba da kika shiga idan ana miki magana me yasa ba za ki shiru ba?
Gaskiya to ni kawai dai halina ne haka a lokacin.
Halinki ne?
Eh, haka halina yake a lokacin.
To da kuka yi wannan maganganun da shi ya tafi?
Ya tafi. Sai kuma daga baya aka zo aka fito da ni aka ce min in fito na.
Lokacin zaki kai kamar kwana nawa a daure?
Gaskiya na kai kwana 5.
A daure. Kuna cin abinci tare da karnuka?
Na cin abinci da karnuka.
Bangaren ruwa fa?
Ai na gaya maka na ce maka ruwa sai an turo ruwa ne a cikin roba. Su ma kare dole su sa baki su ce za su sha ko? To ka gani.
To raguwar na karnukan kike sha?
To ka san aka ce maka dai kawai sai rayuwar su ta zama na kamar na yi rayuwar dabbobi. To da na zo na fito na koma ne wani iri da ni na rami na yi wani iri. Amma fa duk da haka fa zuciyata fa tana nan akan bakan wannan malamin fa.
Ke wannan maganganun da wannan malami ya yi fa sun ci gaba da dawo miki?
Eh.
Shi wannan malami a yanzu kina tuna da sunan shi a kwakwalwarki?
Gaskiya eh, har yanzu idan na ji wannan an ce min ga sunansa, in dai na ji sunan malamin ne na kan tuna abin da
wannan abin da ya faru.
A wannan abin da ya faru gaskiya.
To ya aka kare?
To an fito da ni daga cikin wannan wurin, sai aka zo aka yi maganar zuwa mai da ni gida.
Amma kafin a mai da ke gida, bayan an fito da ke, ita antinki wacce ita ce ta zo da ke wannan gari, ba wani abu da ta ƙara gaya miki?
Antin na sai ta ce min tun kafin in zubar mata da mutuncinta da kimarta, wanda ta tattara ni ta mai da ni wajen iyayena.
Ta gaya miki?
Eh, shikenan.
Kuma in baki manta ba kin ce iyayen naki masu ma ba musulmai ba ne.
Eh, ba musulmai ba ne. In je in yi abin da na ga dama a can. Ta faɗa min haka. To da aka mai da ni gida, a ranar da aka mai da ni gida ba a mun magana ba, me ya faru mene ba a ce min ba.
Dama kafin a mai da ke gida din can an gaya wa iyayenki ne ko ta waya?
Eh, an faɗa musu ta waya, an ce musu ga abin da yake faruwa za a dawo da ni.
Kuma da kika je kin ga mahaifinki, kin ga mahaifiyarki, duk ba abin da suka gaya miki akan wannan batu?
A lokacin gaskiya ba su ce min komai ba, sai da ma aka yi kwana 4 ba wanda ya ce min ma ga abin da kika aikata ga menene ba abin ba. To
kuma ba su nuna miki komai ba, kin ci gaba da mu'amalar ki kamar yadda kika saba a gida?
Ba su yanda na saba haka, kuma sannan sai na daina zuwa church ɗin da nake zuwa.
A wannan garin naku?
Eh, a ƙauyen ma da na je, in ma lokacin da na je sai na daina zuwa. Sai a mun faɗa, sai a ce me yasa ba zan je ba, in ma na je sai in yi zamana a bakin ƙofa, ba zan shiga ciki ba.
Ba ta shiga church ɗin?
Eh, ba na shiga.
To me yasa?
Haka kawai.
Ke a lokacin abubuwan da ake faɗa ne kike jin yanzu ba kya fahimta, koko me yake faruwa, koko dai musuluncin ne ke kina wancan baka naki?
Eh, ni dai kawai wancan bakan nan dai kawai musulunci nan nake son ga na shiga. To sai babana to yana da wani irin abu ne mutanen ƙauye haka. Kuma zan iya ce maka babana malami ne.
Malami kamar malami na addini?
A'a. Shi irin malami ne mai ba da magani. To akan zo ne a ɗan irin wani ba shi da lafiya ko wani abu haka, ko ana neman wani abu taimako daga gare shi yakan yi. Irin kamar wani idan an mai hauka haka yakan iya zuwa ya ɗan yayyafa wa mutumin haukan ya ɗan yi sauƙi.
Yakan ɗaya ɗan bashi magunguna.
Yawa, ya ɗan samu waraka. Eh, asiri ne aka yi wa mutum aka gaya mai zai duba ya gani. To haka yana.
Amma a lokacin da musulmai da su kiristan kowa yana zuwa wajensa?
A'a, gaskiya. Ai mu na ce maka garin mu can ciki musulmin Christian sun fi yawa.
Su a wannan garin iyayenki kenan?
Sai in ma ka fita ne can wani garin ne zaka ɗan ga ganin ɗaiɗaikun musulmai haka.
Waɗanda suke zuwa wajensa dai su ma ba musulmai ba ne.
Yau eh, za su nemi taimako haka ai musu. Dama tun ina ƴar ƙarama ma, tun kafin ma in san waye mahaifina haka yake yi. Nakan tambaye shi idan naga yana yayyafa magunguna haka a cikin gida.
Lokacin da kika fara zuwa?
Eh, na tsarin gida na mene, nakan tambaye shi menene, sai ce mu wai na kariya ne. To da na je in nan wannan zuwan nawa da na yi, to sai ya haɗa wani magani sai ya bani.
Kamar yadda yake ba sauran waɗanda suke zuwa neman taimako a wajensa.
Eh, sai ya ba su, ni kuma sai ya bani magana. To a lokacin ni ba abin da na ji sai bacci da na ji na yi.